Baba, ka san yau fa da safe an faɗa a gidan rediyo an ce kowa ya ɗauki azumi.
Ni fa bana ga fulfula da addini na. Ni ba zan taɓa yin azumi da ganin watan rediyo ba. Har kawai sai a je a shiga cikin wani kurtun abu a zo a ci an ga wata.
Ki daina ɓata bakin ki ma ba da hali ya riga mahori. Tun kafin a haife ki nake wannan faman.
Ni fa gaskiya ban gane ba. Wani irin kasuwa ne wannan sai an yi kwalliya?
Shikenan fure na kin fi so ki gani dakal dakal. Ko da yaushe dakal dakal kenan ke so ki gani.
Wayannan marasa mutunci. Na je domin su bani babur ɗina. Shi ne suke nuna mun su hukuma ne. To yau zan nuna musu na riga su sa kaki.
Ba kai ka faɗa cikin gida ba, kai mai gida. Ina nan za ka gama zaman cikin gidan ne ka fito ka same ni.
Kin san ni tun da na dawo birni na koyi dabarun sarrafa hanyoyin tattalin arziki. Na san yadda duk zan bi in yi dabara kuɗi su ringa haɓaka, suna hauhawa, suna hauhawa, suna hauhawa, suna.
Daɗin Kowa.
Kai, me kuke a nan? To ku yi maza ku gama sahur ɗin ku tafi, kar ku ɓata mun waje. Sallau. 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 Haba dan Allah. Haba dan Allah dan Annabi.
Furera, Furera.
Kai. Ka tashi dan Allah dan Annabi, na makara da Allah tashi. Na makara, kada kwastomomi zo su ganka a kwance da Allah dan Annabi. Sallau. Sallau.
Kai.
Haba dan Allah dan Annabi. Kai. Sallau. Wai me haka ne dan Allah dan Annabi? Dan Allah tashi kada mu kwastomomi su zo su ganka a kwance. Tashi, tashi mana dan Allah, lokaci ya ƙure. Kana ji ana ta kira kirayen sallah. Wannan wani irin wulakanci ne dan Allah, Sallau.
Wallahi gidan kallon tamola na je in gaya maka duk gaba ɗaya suka wawashe min kankanan nan, wallahi na yi mummunan asara. Wallahi gaba ɗaya sun sace min dukiyata, gaba ɗaya sun wawashe min kankanata.
Wai ƙarfe nawa ka zo nan, Sallau?
Eh?
Karfe nawa ka zo nan? Ukun dare ko yaushe?
Dare ya riga yayi kuma ka ga ba dama in je in buga musu gida.
Shi ne ka kwanta a nan? Sallau, da iyalinka ka zo ka kwana a nan? To tashi ni ba ni waje don Allah kada in makara. Tashi, tashi, tashi. Ngo, kai, Sallau, ina za ka je ne ne? Ba za ka zo ka yi sahur kai wala ka yi sallah ba sai ka makara? Haba.
Wai da zan je gidan kallon ƙwallon ne. In ɗauko faranti na na bar shi a can.
Wa za ka samu yanzu? Kowa yana wajen sahur. Kwara ka zo ka yi sahur ka yi sallah, in ya so sai ka je. Ya fi.
Haka ne kuma fa. Buta tana can ne?
Eh, tana ciki.
Alawiya.
Na?
Wani baki gama damu kokon nan ba ne?
Na kusa gamawa.
Me yasa ba ku da tausayi ne, Alawiya, saboda Allah? Alawiya.
Na'am, gani nan.
Koko kai.
La ilaha illallah, kai jama'a.
Gashi.
To, yana ina?
Gashi nan. Wai da baba, da gaske ko kai ko zaka sha kokon nan?
Ina sahani na?
Gashi nan.
Ban sahani na.
Bismillah. Baba, ka san yau fa da safe an faɗa a gidan rediyo an ce kowa ya ɗauki azumi, kuma kai na ga yanzu zaka sha koko.
Ke Alawiya. Ni fa bana ga fulfula da addini na. Kin ji ko? Ni ba zan taɓa yin azumi da ganin watan rediyo ba. Har kawai sai a je a shiga cikin wani kurtun abu a zo a ci an ga wata. Ye?
Bata bakin ki kike ai ma ba da hali ya riga mahori. Tun kan a haife ki muke wannan abin da shi. Ba zai ba. Ni dai na ga cewa mutum da ya yarda da Allah. Ganin sa kai? Da ka yarda da Alƙur'ani, a gaban ka aka yi wahayi? Da ka yarda da Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ganin sa kai ko kwa zamani kuka yi da shi?
Ai wa sallama.
Sai azumi malam na kwana 30 ko 29 shine zai gagari ɗan musulmi?
Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi da ba da ke muka riƙa fita baran nan Allah. To manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam dan a rediyo aka faɗa aka ce an gaishi. Ye?
Ya fi rediyo tun da Allah da kansa ya kira shi. Kaga ko ya fi maganar rediyo.
Hakku gaskiya ne.
Don haka abin da mutum ya ga zai masa daidai, kabarin Malam Kabiru daban, kabarin Ladidi daban.
Eh, Allah ya mana gafara gaba ɗaya.
Ni yanzu abin da ya fi damuna, magana na zo nake da ita tsakanina da
To ɗaya a so min sukari tukun da Allah. Alawiya, kin so sukari kin zuba mu kokon nan?
kafin a siyo sukari.
Ye?
Ban saka ba.
To me dalili? Me yasa baki da imani ne? Haka nan zaki kawo min koko in zo sha babu abu na babu dan zaki zaki a ciki?
Malam, wai malam baka lura ba tun shekaran jiya? Baka ga Aminu a cikin gidan nan ba?
To Allah in gani. Ido gare ni da zan gani? Ye?
Ba abin da nake nufi kenan ba.
To.
Ai ka san dai Aminu baya ɓuya. In dai yana nan zaka ji motsinsa.
To. To ban
Ya kamata a ce ka fahimta tun shekaran jiya fa gefin mangariba rabansa da gidan nan.
ikon Allah. Alawiya.
Wallahi inna ni ma yau kwana 2 ban sa Aminu a cikin idanuwana ba.
Riƙa mana. Kina ina riƙe mana. ₦50 ce ko?
₦10 ce.
Duba da kyau da Allah Alawiya.
Taɓa ka ji ₦10 ce.
To a so min sukari da Allah. Eh, a so sukari.
Ai ko baba da ka ciko kuɗin mu ma da mun siyo sugan da yawa mun yi amfani da shi mu.
To sha zaki ta kudan. Ta ₦10 ita kenan cikin aljihuna. Ko? Ko wajen sai an kure ni. An tatike ni. Ye?
Malam,
Ina jin ki.
kowace irin rayuwa kake sa kanka a ciki ne? Magana nake maka ta ɗa ƙwaya ɗaya wanda kake da shi a duniya, wanda zai gaje ka ko ka gaje shi, Aminu. Shi fa na zo nake maka magana akan yau kwana 2 fa tun gefin mangariba shekaran jiya fa ni ban sa Aminu a idanuna ba, amma kai wai ko a jikinka.
Ladingo da ruwan ciki ake jan na rijiya. Ko kuwa? Ni cikin nan nawa a fafare yake in ga maki. Babu wani abu da zan iya fahimta idan ba na dan dura masa wani abu ba. Haba Ladidi. Ye, me yasa baki da tunani ne? Ki da Allah ku rinka tausaya min da Allah. Ku rinka tausaya min Ladidi. Ye? Yana kike fama ɗin nan ke ma rai ko mutu kuwa haka da kike so ni ma in zama.
Gaskiya.
Da abu da nake fita in nemo mana muna ci ye sai na kai ga kasawa.
Waye yake kawowa ana ci? Kai kake kawowa ana ci?
Kai abokina, ka san wani abu?
Mm-mm.
Wallahi na daɗe ban yi kuka ba. Amma lokacin da na zo na samu Olman ya kunna ma keyboard ɗin nan wuta, yana ƙona hankali na tashi, wallahi kuka na yi ta yi. In ka ga kukan da na yi ko? Kai, kai.
But ka san wani problem, Nazir?
Ne wani problem sai ka faɗa.
Wannan mata wanda muka karɓi kuɗi a hannunta, Stella. Kasan me I no wan wahala. Ban san yadda za mu yi mu biya ta wannan kuɗi ba.
Kai. Abokina, ka kwantar da hankalinka, ka gane? In sha Allahu za mu yi ƙoƙari mu samu kuɗi. Za mu samu kuɗinta mu ba ta tun kafin ma ta buƙaci kuɗin. Ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Za mu nemo wasu ɗan runnings da za mu ɗan yi mu samu kuɗi mu ba ta. Ka gane?
To, Allah ya sa o.
Kawai. Amin.
Because me I no wan wahala. The problem be say ma ka ce Popsi ya riga ya ƙone wannan keyboard.
Ka gane ne? Ka yi haƙuri. Hi, oh my God. Wallahi ban ji daɗin faruwar wannan abun ba, but ba yanda mutum zai yi. It has already happened.
Momsi ne take kira. Momsi ne take kira.
Okay.
Hello mama? Eh, ina kusa da gida, lafiya? Ok, to ga nan zuwa yanzun nan. Ga nan zuwa. Momsi ne take kira na, ban san ko lafiya ba, dan Allah mu juya mu koma gidan ko? Well done, sir. Yeah.
AK.
Eh ba.
Da a ce wannan bindigan za ta fito ko? Da duk mutanen garin nan ɗaya bayan ɗaya sai na bi su, kowa na harbe masa kai.
Ni matsala ta da kai kenan, ka fiye shirme wallahi. Me mutanen gari kuma suka yi ma eh?
Kai? Kana nan baka san abin da mutanen gari suka yi mana ba kenan. Wai a ce muna zaune a nan 2 days, 2 days babu wanda ya zo neman mu, sai ka ce ba mu da gata. Kana maganan barin harba mutanen garin nan ba.
To ai wannan ba laifin su kowa ba ne ba. Laifin wannan Wizin ne da Anaconda. Su ya kamata a ce su yi duk yadda za su yi su ga mun fita daga wajen nan, amma sun kasa. Kai malam, su Wizi fa ba su da laifi fa. Dan ma sun mana ƙoƙari ba da suka kawo mana biredin nan ba da ban su ba mu ci biredin nan ba fa. Eh?
Biredin banza, biredin wofi. To dan sun kawo mana biredin nan menene? Sai da fa na ce musu su je gidanmu su faɗa ma lamba 5 ɗina, amma har yanzu shiru. Kawai sun wuce sun tafi, sun tafi yawonsu.
Kai, kes ɗin nan fa ba ƙaramin kes ba ne ba fa. Dan ɗan sandan nan fa na ji yadda ya ɓalle raɓaɓɓasa a ƙasa fa. Dan sanƙonsa ma idan ji ya tsage fa.
Kai! Ba ga yadda ya sama ba, sai ka ce kumbo Apollo sannan ya faɗo ƙasa tim. Ya mana kuma gaɗin nan fa.
Wallahi. To ni ina ruwana, can ta matse musu da ma mutuwan shi yayi ma da ya ni fa na gaji da zaman wajen nan fa wallahi.
Ya, ya.
Allah boy! Allah boy!
Wani irin iskanci ne wannan? Ka saurara ko kuma zai shigo maka laushi.
Ba Allah boy laushi kuma sai ka ce jaki.
A wajen ki kace? Waran ga jaki.
Ba wani abu ba ne fa Allah boy, kawai magana nake son ma.
Waran ga jaki.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Aiki ya kama ₦1,800.
Gafara dai.
Maraba.
Na gani, wallahi na gani.
Ka ga me?
Na gani kawai.
Me ka gani? Ni ba abin da na ɓoye.
Me kika cusa ƙarƙashin kujerar nan? A tsine uban mai ƙarya?
Kanka ake ji, ni ba abin da na ɓoye.
A wallahi ku da abin da kika ɓoye. Kai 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 kai. Furera. Yanzu saboda Allah kina da waɗannan maƙudan kuɗin. Amma kika taso kika bi wannan har birni daga ƙauye da yaran nan rabe-rabe. Yanzu wannan kuɗin ba su isa sai miki maganin ko me kike so ba?
Na biyo ka. Na biyo ka, amma dai ka san zaman ka nake ko? Kuma kuɗi kuɗin awakai na ne da na siya a ƙauye.
Kinga yanzu abin da za a yi Furera. Aba fure fure. Fure fure kyakkyawa ta malam sallau kowa naka zauna. Zauna ki ji zauna. Haba. Wannan wani abu ne kuma na abin nan banda abinki. Furera. Kin ga wannan maƙudan kuɗin naki? Da za ki gane ki fahimci wani lamari na rayuwar duniyan nan. Ni ba tun da na zo na baro ɗan ɓaure na zawo garin nan, na yi karatun ta natsu na gano yadda za a yi mutum ya tafiyar da rayuwarsa cikin kwanciyar hankali. Furera, kuɗin nan da za ki kawo in fara kasuwanci ina juya su, ina juya su, ina juya su, dandanan sai ki ga kuɗin nan sun hauhawa, kin samu kuɗi a ciki kin sai akuya kin yar. Kuma sannan kuɗin ki ragowar su dawo tas a hannunki ba tare da ƙwandala ta yi ciwon kai ba.
Na ji, na ji zan baka, amma fa kan jefa kuɗi na fa.
A haba, bari, bari ke dai, yaya kuɗin ki ma za su shiga wani hali? Ai bari kawai ke dai, kuɗin ki suna hannunki. Ai hannu na gari kika bawa.
Kai jama'a. Amma mata ba ku san darajar kuɗi ba wallahi.
Sai ma in kwashe kayana.
Eh? A'a,